To, haka yake, masu kallonmu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Yanzu mun shiga zagaye na biyu kamar yadda muka bayyana, inda za mu fafata a cikin shirin tare da bakonmu. To Adama, barkamu da dawowa.
Barka.
To madalla. To masu kallonmu, a yau mun karɓi bakuncin mashahurin ɗan jarida kuma mai sharhi kan al'amuran siyasa da na yau da kullum a Najeriya, wato Malam Aliyu Shamaki, wanda na tabbata kamar ya yi hijira ne ma daga wannan gida, amma dai mun zakulo shi kuma yau ya shigo domin mu fafata da shi. To Aliyu Shamaki, barka da shigowa cikin
Oh, Malam Umar, barka mu da wannan lokaci. Adama, barka da
Masu kallon mu sun tambaye ka sun gaji, amma dai yau cikin yadda Allah mun sake zakulo ka, mun shigo da kai cikin wannan zaure. To barka da zuwa. Ga wato labarai rututu, amma bari mu fara da jihar Kebbi, wanda wato karuwar matsalolin tsaro dai sun zama kamar ruwan dare a ga na Kebbi, wanda da yanzu an samu nasara a kansu, amma na Kwara da kuma na Niger suna ci gaba da, amma na Kwara ɗin nan akwai, ko na Niger ɗin akwai ƙalubale ko kuma kokwanto ma akan cewa anya adadin ɗaliban da aka ce an sace sun kai 300. Sannan waɗannan 50 da aka ce sun tsere, hukumar 'yan sanda fa sun ce su ba su da tabbacin cewa wasu sun tsere har ma sun koma gidan iyayensu, don ba a ba su wani bayani a rubuce ba. A gefe guda ana ganin cewa gwamnatin tarayya ta biya kuɗin fansa ne aka sako su waɗannan mata. Ga dai labaran a Kano an sake garkuwa da waɗansu mata jiya. Sannan a Borno, Uba Askira, nan ma an sace waɗansu yara da suke noma a gona su takwas. Ga sunan dai matsaloli da makamantansu. Me za ka ce akan wani?
To da farko, Malam Umaru, kullum mukan ce an samu communication gap tsakanin talaka da ita kanta gwamnatin kasa, da musamman abin da ya shafi tsaro.
An samu tazarar
Tazarar fahimta, wato rashin abin da gwamnati take bayyana wa shi talakan kasa ya kai yana ƙoƙarin haifar da wato gaba tsakanin talakan ƙasa da gwamnatinsa, saboda ana tafiya a dukunkune. Kuma wani abu ne da yake da muni a ce ɗan ƙasa yana yi wa gwamnatin ƙasarsa kallon hadirin kaza, saboda rashin gamsuwa daga wasu ababe da yake so ya gamsu. Tun farkon waɗannan fitintunu akwai abubuwan da gwamnati ya kamata ta yi, kuma ya kamata sashin jaridu su ci gaba da tunasar da gwamnati yaya wannan abin yake faruwa. Na farko, mu ɗauki ɓangaren tsaro. Idan har aka ce an yi harbi da aka buɗe wuta a wani guri aka kashe mutane, ana samun kwanso na shi asalin arsashi. Ya kamata jami'an tsaro su sanarwa gwamnatin ƙasa cewa wannan kwanson tsaro a harsashi an siye shi ne a shekara ta kaza da kaza, na ƙasa kaza ne, ko kuma a'a, shigo da shi bakon ƙasa aka yi. Gwamnati kuma ta zo ta gaya wa mutane, jami'an tsaron mu fa suna ƙoƙarin tabbatar mana da cewa wannan kwanson ba na ƙasa ba ne, akwai yiwuwar wata ƙasa tana ƙoƙarin mana kutse. Kaga ɗan ƙasa zai gamsu da cewa eh, gwamnatinsa tana wato wani hoɓɓasa na gano waɗannan. Sannan a su kansu jami'an tsaro su zama suna da wato kamar yadda ake ba da kakakin rindina, ya zamto kamar yadda yake yawo, ake yawo, ake ganin wasu bidiyo a ce jirgi ya sauka da makamai a 'yan bandi da sauransu. Ya kamata wato irin wannan kakakin rundunar tsaro ta ƙasa, ko ta soja ko ta 'yan sanda, ta fito ta ce wannan hoton da kuka gani a ƙasa kaza ka sauka da shi, kuma na kaza ne, na kaza, bai shigo Najeriya ba. Domin me? Shi talakan ƙasa shi raƙumi ne, jansa ake yi. Dole sai an sanar da shi abu, wannan hoton da ka gani ai ba na gaskiya ba ne, ko kuma tun shekara kaza ne ya faru.
Sai an yi bayani dalla-dalla.
Saboda shi ɗan ƙasar ya gamsu da gwamnatin ƙasarsa. Sai zama wannan misali, an ce an ɗebi ɗalibai 50 a jihar Kebbi, da suka zo ɗin nan buɗe wuta suka yi, suka zo har gidanka suka buɗe wuta suka tafi da naka.
Gwamnati ta zo ta gaya wa mutane ya aka yi kuma har aka je gidansu aka ɗauko su ba a samu buɗe wuta ba. Ko da an buɗe wuta ko ba a buɗe wuta ba, gwamnati ta fito ta gaya mutane ga wani ƙoƙari fa da muka yi, a'a, yarjejeniya muka yi saboda mun ga tsadar rayukan mutanen da aka ɗauka, ko kuma a'a, ƙofar rago muka musu, suka tsorita da mu, suka wannan. Amma a zo a ce an kwato su, sashin jaridu bai ɗauko wani ba'asi ba, su rundunar tsaro Wato dole kwankwanto ya shiga tsakanin ɗan ƙasa da kuma gwamnatinsa ko kuma ɓangaren tsaro.
Akwai ayoyin tambaya kenan.
Waɗannan matsalolin su ne suke haifar da wasu abubuwa guda uku na yaƙi a cikin ƙasa. Na farko, idan wata ƙasa ne take son shiga ƙasarka, to musamman ƙasashen yamma da muke kallo, suna da matakai uku na yaƙi. Na farko, sukan idan suna da burin shiga wata ƙasa, sukan ƙirƙiri wani abu su saka maka matakan wannan menene?
Takunkumi.
Takunkumi. Wannan shine matakin farko da ake wa gwamnati a barazanatar da ita har ta tsorita saboda tattalin arzikinta. Abu na biyu shine ana iya kitsa fitina a ƙasa, kai ɗan ƙasa ka tsani gwamnatinka, gwamnati ta ga talaka ya rena ta, a koma wannan. Shi ya faru a irin ƙasashen Libya da irin su Iraki da Iraq da irin su Syria da irin Sudan yanzu da suka samu kansu. Rikicin cikin gida in ya haifu, nan ne wata baraka take barewa, sai wata ƙasa kuma ta zo ta ce za ta nemo muku daidaito. Shikenan, dukiyar ƙasa ta shiga halin haula'i, al'ummar ƙasa sun shiga zama masu gudun hijira da masu karɓan tallafin gaggawa na ƙasashe, ana wawar abinci da sauransu. Kaga tsarin tafiyar da mulki ya samu koma baya.
Ya samu, ƙwarai.
To waɗannan su ne abin kalle-kalle, ba maganar an ɗauke an dawo ba, ba maganar a'a kuɗin ƙasa aka bayar ba, a gamsar da ɗan ƙasa. Menene akwai ababe na tsaro, lalle ba dalilin da sai gwamnati ta zo ta ce ina da bindigogin da ya fi na Na 'yan ta'adda, ko kuma 'yan ta'adda bindigoginsu sun fi namu, shi yasa ba mu je ba.
'Yan ta'adda.
A'a, wannan magana ce irin ta tsaro. Sai a san gwamnati ta san inda za ta yi, amma ta samo salo da dabaru na gamsar da ɗan ƙasa kan irin wannan batutuwa.
Eh, to amma idan zai zama hanyar da aka tunkari kwato irin waɗannan ɗalibai ta ba da kuɗin fansa ne, wannan zai iya kunyata gwamnati idan ta fito ta ba da labari. Kana ga ire-iren waɗannan ba su suke tilasta gwamnati ta kama bakinta ba?
Wato abin da nake maka shine tazarar da aka samu na yadda talaka zai fahimci gwamnati yayi yawa. Na baka misali da kwanso na alburushi, na nuna maka cewa yawan abin da muke da su na ƙarfin soji, tattalin arziki, wajibi ne ɗan ƙasa ya zama ya san ƙasarsa. Shi haƙƙin ɗan ƙasa, yana da haƙƙi a gwamnatance, a kundin mulki, ya san ƙasarsa. Shi yasa ma a cikin tsarin syllabus na koyarwa ake baka tarihin ƙasarka da yadda ta fara da kuma inda take so ta je da inda take. Waɗannan abubuwan idan aka ci gaba da shiru, abin da zai faru, ka kula sashin yanar gizo na sada zumunta na matasa da ake da su, in ka kalli wani maganar da matashi yau ƙasar, za ka san bai san kasarsa ba, ballantana ya san sirrin kasarsa ko mahimmancin kasarsa. Ya yi maganganu, ya kafa kamara. Kuma wannan ɗin koma baya ne wa mu. Mu ɗauki a nahiyar Afirka, muna kallon Nijar yanzu, kana kallon ana 'yan Nijar suna da social media, suna faɗan sirrin ƙasarsu kamar yadda mu Najeriya muke a wannan. Mun fi Nijar, domin mu ne uwa maba da mama. To mu ɗauki irin su Mali, mu ɗauki irin su Burkina Faso, mu ɗauki irin waɗannan ƙasashen, ina ne 'yan ƙasar suke fito da maganar abin da ya shafi gwamnatin ƙasa na amanar ƙasa akan irin wannan kafafe? Me ya faru? Irin waɗannan maganganun da 'yan jaridu suke barin gwamnati ba sa tunasar da su, kuma ba sa wato nuna wa talaka mahimmancin ƙasarsa da sirrin ƙasarsa. Wani abin da muke gani, Kasashen yammacin ƙasar na duniya sun muna nisa a ɓangaren technology. Kana garin ku baka san anguwarku ba, suna daga can za su kalli tsuntsun da ke anguwarku ko beran da ya shiga cikin wata kusufa a anguwarka, kai baka sani ba. Da haka jejin nan da muke gadara da shi, mun san shi, jami'an tsaron mu sun san shi, gwamnatin ƙasar mu ta satellite din sun fi mu technology. Da haka duki da muke da ita a ƙasar mu nan da ake kutse wasu ƙasashe, abin da ya faru, mu ɗauki Sudan, abin da ya faru a Sudan ya kai ya ba wa Najeriya samfurin inda ya kamata ɗan ƙasa da ita gwamnatin ƙasa da tsaron ƙasa mu ɗauki matakan gaggawa. Yau an rusa Sudan ba don komai ba saboda rikicin cikin gida. Kuma ƙasa ce da take da arzikin gold a duniya, ba wata ƙasa da ta fita. Kuma sannan yanzu irin waɗannan ƙasashen da suka musu kutse suna ɗeba dukiyar ƙasa. Mu ɗauki Najeriya da man fetur, mu ɗauki Najeriya da gold, mu ɗauki Najeriya da California, mu ɗauki Najeriya da zinaren da ake da su. Muna da waɗannan. Dole su ne abin da duniya take nema na gina tattalin arziki. Sannan mu rinka leƙawa duk ɗan ƙasa da ya jahilci cewa mu ɗin nan fa muna daga cikin ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi masu tasowa. Idan kana kwatanta ƙasarka da Amerika ko China ko irin su Rasha, ba ka yi wa gwamnatinka adalci ba. Idan kana kwatanta cewar a'a, yanzu ya kamata a tafi a buɗe wuta a jeji, a tashi nawa gwamnatinka take da shi? Yanzu gwamnatinka tana ciyo bashi don ta samu abin da za ka yi karatu ko kuma ka je a'a a ci abinci.
Ko a biya albashi ba.
Ko a biya albashi. Mu rinka leƙawa, muna cizawa, muna hurawa, duk da cewar abin da gwamnati take yi na wurin ceto mutane talaka ba su gamsu ba, to ta gamsar da su da bayani, musamman kafafen yada labaru. Duk kafafen yada labarun da suka ɗinke bakinsu a irin wannan gabar, suke kallon abin cewar ya kamata ita gwamnati ne za ta yi bayani su ɗauka, bata zunguro maganar gwamnati. Gwamnati ta zo ta zauna akan irin wannan kujeru ta ba da ba'asi, shi an zunguro da talaka ya ba da ba'asi, an ɗora shi a tebura faifai an tantance mata akwai matsala.
Akwai hukumomin musamman da aka ware don yin irin wannan aiki, kamar irin suna OWA da kuma shi ita kanta ma'aikatar
Idan har akwai Malam Umaru, idan har akwai Malam Umaru, kaso 70 na talakan ƙasa bai san ƙasarsa ba, bai san me ƙasarsa take ba. Wato an gaza a ƙoƙarin ƙara ƙaimi. Musamman bari baka misali, da lokacin da Donald Trump ya faɗi maganar zai ba a yi wa Kiristocin Najeriya, ana musu kisan kiyashi, ka kula, a sati ɗaya hare-hare 15 aka kai. Sannan 15 daga Juma'ar da ta gabata zuwa yau kuma, yau an sake hari ya kai guda shida waɗanda aka sake yin su bayan wannan. In ka haɗa su da wancan, ana da kusan hari 21. Sannan a irin wannan halin da aka kai masa invitation na gayyata ya shigo ƙasar saboda ya ceci Kiristoci, at the same time, a lokaci guda, jam'iyyar PDP ta zo gaban ofishinta take cewa ta sake gayyatan, tana sake gayyatan shugaban ƙasa ya zo Najeriya ya ceci dimokuraɗiyya. Invitation biyu a wata ɗaya. Waɗannan abubuwan cin amanar ƙasa ne ga wanda suka yi su, ko kuma sun jahilci ƙasar da dokokin ƙasa da sirrin ƙasa, sun aiwatar da shi a idan duniya.
Ganin wannan barazanar da Donald Trump ɗin ya yi shine ya sa 'yan bindiga suke fitowa suke sace mutane, ko kuma dama can
Abin da ya faru shine har yanzu 'yan Najeriya wasunsu suna ganin cewa wai wasu tsageru ne a iya Najeriya kawai suka tada kayar baya ake waɗannan abubuwa. Bari baki misali, ina ba
Yana da nasaba da zaɓen da za a yi ne?
Babu dalili. Abin da yake faruwa, na faɗa muku cewa duk ƙasar nan tana da dukiyar da ake da buƙata a idon duniya. Sannan na biyu shine mu ɗauki hotunan da suke fitowa na masu cewa ake kiransu tsageren nan. A cikin yaron da na gani, akallanta in yayi shekaru ya shekara 22, ko sunan state da Hausa ba da bakinsa bai iya faɗa ba. Kaga na farko jahili ne. A ina ya mallaki kuɗin da wace saniya ya siyar ya mallaki manyan bindigogin da suke kakkaɓo jirgi? Ya kamata ɗan Najeriya ya leƙa, akwai kutse Da ake amfani da ƙananan shekaru da jahilcin mutane ake amfani da su ake yakar cikin ƙasa. Idan har ɗan Najeriya bai yarda da wannan ba, yana yi wa gwamnatin rashin adalci. Idan har 'yan Najeriya ba su yarda da cewa ana iya shigowa ƙasa a cika da yaƙi da 'yan ƙasa ba, to 'yan Najeriya har yanzu da sauran ma cikin bincike.
Gaskiya ne. Ina ga bari mu je ga abin da ya shafi siyasa. Da zuka ambato sabon shugaban jam'iyyar PDP yana kira ga shi Donald Trump. To amma mu ajiye wannan a gefe. Yau kwana 8 kenan da wannan ofishi na PDP yake ci gaba da zama a garkame, yayin da duka ɓangarorin biyu suka tafi kotu don neman fassara. An riga an yi babban zaɓe na convention, har ma an zaɓi shugabanni, amma ɓangaren Wike sun ce ba su abin nan ba, an kore su, su ma sun kori waɗansu. Shin ya kake kallon wannan rigima ta APC a gefe, a ta PDP a gefe guda, kuma ana zargin APC da kitsa wannan wutar?
To, idan har a Najeriya aka shekara 65 da samun yanci, dimokuraɗiyya tana da shan makauniya irin waɗannan, wannan ya nuna cewa har yanzu akwai tasgaro a siyasa. Kuma ita dimokuraɗiyya ba ta kai matakin da kuma za ta ci mutuncin ƙasa a zauna lafiya ba, domin dimokuraɗiyya da siyasa wani abu ne daban. Idan muka bari dimokuraɗiyya ta lalace, to mun rusa ƙasa. Da haka a tsari iri na dimokuraɗiyya cewa ke kowa iya allonsa ya wanke. To amma ba a kuskura kuma don iya wanke allo, ko da da sanfefa kake wanke allonka, kar ka taba abin da zai ci zarafin ƙasa a idon duniya. Na farko, a bar kowace jam'iyya ta shimfiɗa babbar tabarmarta na fallatiya, ta kira al'ummar ƙasa su zaɓe, su zama sun kafa ƙarfin da za su iya zaɓen wanda zai iya zama akan karaga ta kowace fuska na tsarin dimokuraɗiyya. Sannan babu laifi a siyasa wai idan na saka hannun jari a jam'iyyar ka dan na rore maka al'umma, amma a kula da hakkoki da dokoki da tsari da ake da shi na ƙasa.
Amma yin hakan ba laifi?
Ai in zo in maka kalamai, in siye dan takaran ka ma ya ce ya haƙura da takara ya dawo jam'iyya ta, wannan siyasa kenan. Ko kuma an ɗauki wasu maƙudan kuɗi a ɓoye Na wannan na zawarci, na bashi abun goro ya dawo jam'iyya Wannan ba wannan ba.
In bashi. Duk wannan ba laifi.
Amma abin da ya shafi abin da zai jawo rasa rayuka ko kuma a cin mutuncin zarafin ƙasa, wannan ba daidai ba ne. Misali, yanzu bari in baka misali: jihohi 36 ake da shi a Najeriya. Sannan jam'iyyar PDP tana da kusan jiha kusan 11 na da take da gwamnoni.
Amma sun yi ta raguwa ai.
Ana so ka gano a cikin su ma wanda aka fi gani da aka zo convention da kuma lokacin da aka yi guguwar menene?
ADC.
A jam'iyyar, ofishin jam'iyya na ƙasa, ai ana ganin kamar gwamnoni uku aka gani. To ko yau to ko ya ne ai 'ya'yan jam'iyyar sun nuna kishin su na jam'iyya, sun fito, duk da cewa koda suna jin cewa an ci su da yaƙi ko kuma ba za su kai gaci ba, amma sun nuna cewa jam'iyya ce da take da ƙarfi.
Oh,
Sai dai me kuskuren kawai da aka samu shine da tabar maganar cikin gida ta fitar da magana zuwa ƙasashen ƙetare na gayyatar wani daga wajen Najeriya ya zo gyara Najeriya, wanda yin hakan tasgaro ne. Watakila shugaban jam'iyyar ya fusata ne har ya manta da dokokin ƙasa, ko kuma a'a, ba da yawun jam'iyya ya yi ba, a ƙarƙashin kansa ne.
Babban lauya ne, Babban lauya ne.
To ko ma ya ne irin waɗannan abin a rinka kalle-kalle, a rinka leƙa shi a cikin jam'iyya, domin me? Wato ƙasar ita ce guntun gatarinmu ya fi sarika bani.
To. Da mun bar ɓangaren tsaro a amma ya
A za ku mun rubdugu.
Bismillah, bari in bata da.
Ganduje yana shirin kafa wata ƙungiya na sa kai mai kama da Hisba a Kano. To shi a waye ne zai kafa wannan ƙungiyar?
Wato
Sannan kafin, bari in kara, tun da ka ce rubdugun, bari mu yi maka. A daidai lokacin da ake kiraye-kirayen cewa lokaci yayi da za a yi 'yan sandan jihohi, to sai ga Ganduje kuma da wannan. Shin kamar 'yan sandan jihohin ya dace? Sannan tambayar ta kuma sai ka dora a kai.
Abinda nake so gano, bari mu koma mu sa rigar arewa.
Duk wani wanda yake kan karagar mulki ko ke jam'iyya ko ke da ya hau ya sauka, ya fara leka makomar arewa idan yana magana. Idan muka ɗauki Kano a fuskar tattalin arziki, ita ce babbar cibiyar kasuwancin jihohin arewa. Idan muka ɗauki yawan jama'a, ita ce jihar da muke tunƙaho da ita a arewa, ta fi ko'ina. Kuma a nan ne muke ganin cewar idan dimokuraɗiyya ta yi ƙarfi, ko da a ce ma ƙabilanci ya shiga cikin tsarin dimokuraɗiyya da siyasa, to muna ganin cewa yawan jama'a zai iya jawowa mai rinjaye a wurin zaɓe, a wurin magana. Idan duk wanda yake kan karaga ya shakulotan ɓangaro da irin waɗannan ababe, to yana nema ya rusa arewa ne a matsayinsa na ɗan arewa da bai san ciwon arewa ba. Na farko, mu ɗauki irin abubuwan da ke faruwa yau. Idan ka ci zaɓen Kano a siyasa, to ana ganin cewa kai babban gwarzo ne ma, a gogaggen ɗan siyasa da kasan dabarun da kai ka ci siyasa. Idan yau jihar daga zaɓen da aka yi na shekara ta 2023 zuwa yanzu, ka kalli irin ababen da suke faruwa tsakanin Ganduje da mutanen Kwankwaso, ko kuma Kwankwason, ko kuma jam'iyyar Kwankwaso, da irin abubuwan da suke faruwa na abin kunya ma wato fuskar arewa a idan duniya. Na farko, mu ɗauki cewar idan an dawo maganar kundin mulki, a gwamna shi yake da tsaron jiha, ko shugaban ƙasa ya je a matsayin bako yake zuwa. Sannan kuma duk wata aiwatarwa da ta shafi doka, gwamna ne yake da izininta na ba sahalewa ko yinta. Da haka misali mu ɗauki yadda rikicin masarauta ta zama yanzu, wannan abin a idan duniya, ko kuma in ma mun ɗauke shi a arewaci da kudanci, wace magana kake da ita a bakin duniya da zaka zo kai tinkafo da yankinka? Sannan idan alal misali yanzu masarauta da ta haifar da rikici, Niger, Burkina Faso, Mali, Benin Republic, Cotonou da su Chadi, da banda jihohin ciki, a nan suke kasuwanci. Idan waɗannan mutanen suka ji Kano tarin caɓe, suka daina shigowa, ya kana ɗaya daga cikin karayar tattalin arzikin yankinka na arewa, domin ita ce cibiyar kasuwanci. Sannan ka kula, idan kana maganar abinda wanda bai yi da hurumi na kafa abu wanda yake a doka ya shigo da wannan, me ya kamata dattawan arewa su yi? Me ya kamata hukumomin ƙasa su masa? Wani irin jan kunne ya kamata a masa saboda kar a karya kundin mulki? Domin shi kundin mulki ya fi ka, ya fi kujerar da kake kai. Da haka mu koma mu 'yan arewa mu kalli kanmu. Faɗan cikin gida ba zai mana amfani ba. Bari in baka misali, ka je Borno, akwai rikicin siyasa da wanda ya hau kujera da wanda ya sauka, ana kallon hadirin kaza. Idan ka je jihar Bauchi, akwai ana kallon hadirin kaza. Idan ka je jihar Adamawa, ana kallon hadirin kaza, saboda manyan su sun kowa ya riƙa. Idan ka zo jihar Kano, ana ganin cewa Ganduje da Kwankwaso suna ta kaza. Yanzu waɗannan shine ribar arewa, shine abin da su 'yan arewan suka ɗora tubali a kansa, shine 'yan arewa suka bar mana gado a demokradiyya, shine su Sardauna suka ce mu ɗora mu daga inda suka kawo bakin wakafi. To kallon wannan ya kamata shi talakan da ake wannan da wanda yake ganin cewa shi shugabansa ne yake irin wannan, ya kamata mu yi wa a bakin zaren tufka, mu gano cewa ga iya hurumi.
Amma me zai faru idan ya kafa wannan ƙungiya ta Hizba din a
Idan har alal misali, ba fata ake ba, kada kowane ɗan arewa, ba ma Ganduje ba, kowane ɗan arewa ya haifar da fitinar da za a zubar da jini, ba riba a cikin. Inda tana da riba, da yanzu mun ga inda yaƙin Biyafara wa mutanen Biyafara riba. Inda yana da riba, da mun ga irin rikiceceniyan da rinka faruwa a jihar Kano a shekaru 20 ko 30 da suka rinka wucewa na maganar rikicin kabilanci da addini. Da mun ga ribar da ta faru a Filato, yadda aka rinka rikici tsakanin a kan maganar addinai da burtali da kabiloli. Da waɗannan suna da riba, da mun ga abin da ya faru tsakanin irin jihohin Da suke kewaye da makwabtanmu na arewaci, da mun gani basa ta haka ya rage wa mutane. Yanzu ba karka ce ka zama wani wane da har sai ka ce ko me kai sai ka yi shi, wata ran baka nan maza ya abu. Yau ina su Dan Masanin Kano, yau ina su Sardaunan, ina su Aminu Kano, ina su Tafawa Balewa, ina su Isa Kaita, ina su Ribadu da suka asasa ƙasar nan. Yau ba sa nan. Yau za su dawo ne su ce za su yi hizba? Da haka Ganduje ya sani ya yi gwamna, an ba shi dama, ba wanda ya isa ya masa kutse. Yana gwamna, Kwankwaso yana sanata, akwai ranar da ya kafa doka ce ba za a shiga ba, kuma ba a shigan ba. To menene lokacin ya wuce. Ka koma ka zama dattijon ƙasa mai ba da shawara, ka koma mai tsawatarwa, ka kira gwamna ka ce ko ba komai na fi ka aife, na fi ka a kujerance, abin da kake yi ga shawara kaza da kaza kaza ba daidai ba.
Ta jam'iyyar su ba ɗaya ba.
Ko ba jam'iyya ba ne. Mun ga yadda Aminu Kano ya dinga ba wa wanda suke kan karagar su Sardauna shawarwari. Mun ga yadda Aminu Kano yake zuwa ya shiga gidan Sardauna. Da haka babu wani abu a ciki. Maganar da ake ta ƙasa da rayukan al'umma.
Ba maganar jam'iyya ba ce wannan.
Menene wannan magana?
Ina ga za mu je mu buɗe layukan waya, amma ina ga kina ta kaucewa maganar wata da ta kashe mijinta ɗin. Ya kamata ki kawo wannan batu kila ko da minti 2 ne a abin nan.
Ita kaga
Mata sun ɗauki wani salo yanzu. Kaga kwana-kwanan nan ake ta rigima akan batun Maryam Sanda, ana jin an tausaya mata, an yi wa wata bata ma kalli wannan darasin ba, yanzu kwana 3 da aure.
To amma ina ganin kamar kila auren dole aka mata ko.
Abin da ya shafi
Da a hoto ma ai kaga ga hoton su nan, wallahi ran ta ɓaci.
To amma ta gara ta gudu ai.
Gaskiya ko ce ba ta son shi ta kashe shi.
Abin da ya shafi rikiceceniyar aure, akwai wasu ababai da dama da ya kamata a fara ba da sabon horo. Na farko, waɗanda suke aure a shekarunsu idan sun gaza a shekarun kamalin, misali shekara matasa ne a wannan, to a da a tsarin aure ba a barin mata da miji su je su yi wani gidansu daban nesa da iyaye, ana kawo su kusa da iyaye.
Gaskiya kaga akwai hikima.
Ko musu suke zaka ji an ce kai kai, sai a dan raba abin, ba zai zama abin yayi tsauri ba. In zai ya zabura zai yi magana ta yi tsauri, za a hana shi, a ce masa fita. To kaga shika ma baya zuwa da wuri. Waɗannan matakai da ake yi, sannan sai sun yi hankalin kansu, sun haifi yaya, sun gauraya, sun wannan, sai a bada irin waɗannan abubuwa. Sannan akwai wasu horo da iyaye suke yi, duk da cewa in ka ɗauke shi a addinance zaka gan shi bidi'a, irin gara. Wannan garar tana sawa matashi daga yayi aure bai shiga layin cefane ba, ana ɗan jansa, ana ɗan ratayin, ana shafa masa zuma, har ana ce masa to magi ne ya kare, to sai na ganin zai iya siyo magi, zai iya siyo kalwa, da ƙarshe sai ga a shinkafar mata kare, babu gero. To lokacin ya koyi abin, saboda wani guri ne, wata makaranta ce ta ƙinƙisar al'umma. Da haka da malaman addini da iyaye su ba da wasu horo. Waɗannan ci gaban da ake gani yana ci gaba na masu tonar rijiya ne, muna ƙara yin ƙasa ne, muna abubuwa. In ka kula, duk waɗanda suka kashe a mazajensu ɗin a cikin tarihin mu yanzu da muke da shi a ƙasa, za ka ga masu ƙananan shekaru ne. Sannan kuma za ka ga gata ta sa an kai su nesa, ba a ba su wannan dama da horaswa da mu muka samu a irin
A ai ba wai dama ba ce ba, yanzu gaskiya haka ne.
To wannan abin akwai koma baya. Sannan kuma a koyar da su mahimmancin wato girmama tsarin.
Su waye, matan ko mazan?
Dukan su ai ma'auratan, ana maganar ma'auratan su wato kuma akwai abu da sannan akwai akwai Malam Umaru, akwai abubuwa guda uku kuma du a lokaci guda.
Kawo guda
Shi aure da kaga hikimar da ake killace mace kafin aurenta shine sabo yana iya haifar da irin waɗannan abubuwa. Kamar kaga ai shi yanzu wannan da ake maganar, ana maganar cewa ya dawo ya samu wani a gidansa. Wasu wani bidiyo da na sake gani bayan wancan magana cewa ita ta kashe shi, kuma an samo wani bidiyo yana sharhi kan cewa ya dawo ya samu wani a gida, ai za ko su biyu ne suka taru suka kashe shi ko wani makamancin wannan. To wato iyaye Sun bar 'ya'yaye kara zube, sun bar makarantar waya ita ce take ba wa 'ya'yansu tarbiyya da zaman aure, sun bar yanar gizo da downloading na yadda wasu suke rayuwa a wasu ƙasashe ko wasu al'ada, shi yake ba da shi a irin al'adar da muke ciki.
Haka ne.
Da haka muna da matsaloli da ake wahal da shari'a, da ake wahal da al'umma, da ake sa barazana kuma a cikin al'umma.
To Allah ya sauwaka. Bari mu je gare ku masu kallon mu don jin ta bakin ku. Za ku bugo ku shigo cikin shirin ku yi tambaya ko ƙarin haske ko ma ku yi mana gyara inda kuke da tabbacin mun yi kuskure. Amma kafin haka bari mu dan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora daga mu. To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. To kamar yadda muka bayyana, lokacin ku ne da za ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku. Alhaji Aliyu Shamaki, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da dawowa.
Adama, barka da dawowa.
Barkanmu da dawowa.
Watakila zan so masu kallo su yi magana akan matan nan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, Umar Gombe tare da abokin aiki Malam Adama da babban bako Ali Shamaki, na muku barka da safiya.
To dan Hausa, ya Kwantagora?
A lafiya lau, alhamdulillah. A gurguje, babban bako ya sharhi bakin gurgudu, Allah ya saka mishi da alkhairi.
To Allahumma.
Godiya.
To amma wani abu guda nake so babban bako ya sani, wanda ke kare ka ko kuma wanda ke tsaron ka shi muna abin da ake muna.
Saboda babu dalilin da zai sa ko a kawo kwamso a ce ga ta inda ya hito, ko ga shi a wanga ammunition na soja ne ko na ɗan sanda ko na Mopol ne ko wani abu aka san haka. To ba haka ba ne. Idan shi babban bako kamar yadda ya faɗa, ya kamata sai ya koma baya. Da 'yan sanda sun taɓa, ko kuma mun ce jami'an tsaro sun taɓa fitar da sanarwa cewa bindiga a cikin shekara ɗaya bindiga dubu nawa ta bace. A mutane civilian ne suka je suka yi ruwan kura suka anshe ta, ko su suka bayar? Sannan kuma sai a yi magana a bayar ke police station guda nawa aka fasa, wanda in ma ko an fasa ko guda nawa aka fasa, an san ko bindiga nawa ke a cikin wannan wuri. To ta yaya aka yi aka rasa bindiga fiye da 1000 a ƙasa? Ba a yi mamakin yadda aka yi ta zo ba. Sannan magana jirgi da yake kawowa, ba kamar ai gaskiyan ne babu, don inda akwai gaskiya cewa gane tsohon hoto ne ko na wata ƙasa ne. A'a, yau ɗin ga ni na yi imani da Allah, idan ba ta aka yi su bari ba, a sati daga yau zuwa rana ita ban ce masa ga jirgi ba, ya ba mu lambar waya mu kira ga jirgi, shi da kanshi in akwai wanda ya sa ga inda ba ga jirgi ya zo ya gani wannan 'yan ta'adda ke aiki da shi.
A Naija ko a ina?
A Naija, gaban ya maka a taƙaice maka a garinmu har sauka ya taɓa yi.
Jirgin?
Sauka sai yake tambaya ina wani gari wanda ake ce Nasara, don cikin daji ne barayi ma kawai ke cikin wurin. Ka duba renin wayo, aka ce masa ba nan ne Nasara ba. Sai wai su ɓatar da hankalin mutane suka ce wai me kuke so a maku nan? Borehole kuke so a maku ko me kuke so? Sai mutane suka ce borehole suke so. Shikenan jirgi sai ya sake tashi saboda ya yi mistake, ba ne kamata ya sauka ba.
Kai.
To saboda kaga magana a ce wai a hotuna na wata ƙasa ne akan magana jirgi ko kuma abin da jami'an tsaro ke yi ba gaskiya ba ne. Yanzu a dajin Bariki, Umar Gombe, ni ina da gona wanda yake akalla ina tunanin kila in Allah ya nufa in yi buhu 100 na waken suya.
To Allah ya sa.
Yanzu fiye da sati 3 ya kamata mu cire shi, sun ce ba a cira sai an ba da naira miliyan 8 a cikin Bariki, kuma gona da take. Sun ce sai an ba da naira miliyan 8, kuma duk wanda ya je gona nan bakin rashi yanzu sun ba da sati 2, in ma ba a bayar ba za su kona gonakin. To ai ni sai dai su ƙone, tunda ko na ba da ba sa din ciro ba. A cikin bariki kenan, wa bariki na sojoji.
Inna lillahi.
To kaga wanga abu ai ya kaga in aka gama
Muna jajanta maka bisa ga wannan babban ibtila'i.
Kamar waɗanda da aka ce an sako gwamnati yanzu shi a riƙa maki ka san waɗanda ai biya aka yi. Idan ba biya aka yi ba, ta ina ne aka ce an yi barin wuta? Duk wanda ya zo ya ɗauke ka gidanka bai sake ka don magana ka ce masa don Allah wani ka saki wani, ka san bai sake ka. Sai dai wahala ta zaka sake shi ko kuma don kuɗi.
Kai. To Allah ya kyauta, muna godiya ɗan Hausa da wannan gudumawa taka. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Umar M Gombe.
Yawa, lafiya kalau, alhamdulillah.
Sunana Alhaji Abubakar daga Bauchi, Azare Local Government.
To ka fito daga yankin Aliyu Shamaki kenan, mutanen Katagum, barka da shigowa.
Don haka wannan bako naka ina masa fatan alkhairi, kuma wannan abu da yake faɗakar da mutane, wallahi ban taɓa samun wanda ya gamsar da ni na gamsu na nutsu irin wannan labaran da ya yi a yau ba.
To.
Jawaban da ya yi.
To.
Na fahimta sosai kuma na ji daɗi sosai.
Masha Allah, masha Allah.
Kuma ku riƙa gayyato mana irin wa'annan ba wanda suka shafi siyasa ba, wanda za su riƙa fahimtar da mutanen da suka jahilci abin da yake tafiya a ƙasa.
Abubuwa ne suka masa yawa, amma da yana shigowa sosai. Amma dai za mu ci gaba da ƙoƙari insha Allah muna kawo shi.
Yawanci kuna ce 'yan siyasa wani ya kare jam'iyyar wani ya kare me wannan, amma yana yi don kawai irin 'yan ƙasa wanda muka jahilci abu muke ɗan tsaron gwamnati akan wasu abubuwa.
Don a gane.
Yanzu kuma magana gaskiya ne.
Haka ne. Gaskiya ne to
Amma dai duk da haka ita gwamnati tana da kuskure. Ya kamata su tsaya tsakaninsu da Allah kamar yadda kuka yi magana su Sardauna suwaye. Ko su tunda sun sa akwai munafurcin Turawa, yadda akan ƙasarsu akan talakawa su, ko za a kashe su sai dai a kashe su.
To.
Ko za a halaka sai dai a halaka su, amma maganar gaskiya suna son kansu fiye da mutanen ƙasa kuma fiye da ƙasa. Da haka akwai kulle-kullen Turawa da suke na munafurci wanda su da sanin tsoron abin suna kare kujerun su, su kansu suna cin jinin su ya zuba su shugabanni. To ba shi ne kamar yadda su Sardauna suka yi ba. Yanzu Sardauna ai akan jama'arsa, akan ya yadda ya gudu kar a kashe shi. Ya yadda in dai akan jama'arsa ne aka kashe shi a haka.
Haka ne, Allah ya kyauta. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Wanda zai tsaya yi tsakaninsa da Allah a kashe shi akan jama'arsa akan ƙasarsa.
Bai yi hasara ba, ƙwarai kuwa, bai yi hasara ba, wanda duka sai dai wannan jaruntar ne take da matuƙar wahala gare mu a wannan zamani, amma a da suna sadaukar da kansu. To kaji wasu daga cikin masu kira daga Kwantagora.
Wato abin da muke magana a kai shine wato haƙƙin ƙasa ga talaka da kuma talaka ga gwamnati. Da haka in ma gwamnati ta gaza, ta ƙi ta buɗe idanta ta gana wasu waye suke shigowa ƙasar ta sama da ta ƙasa, ko kuma a'a, arsashi nan da ake magana da bindigogin da shi ya magana cewa na cikin ƙasa ne, hakkin gwamnati ne, kuma talaka bai gamsu ba.
Wai ma'ana za Ta iya ka yi kirari ka daba wa kanka wuka ka ce harsashen Namu ne aka ƙwace.
Ai baka sani ba. Malam Umaru, Malam Umaru, abin da yake faruwa yanzu shine ka gamsar da ɗan ƙasa. An ce an nemi bindiga 800 da wani abu, ba a san inda suka yi ba. Baka zo a gwamnatance an gaya wa talaka ina waɗannan bindiga ko kuma an hukunta waɗanda suke kula da waɗannan abubuwa.
Ko kuma an sace su ma.
To ai maganar da muke yi shine yau wato abin da muke magana a kai shine ina wato kakakin rundunoni da ba sa bin ba'asin waɗannan maganganu, sannan ina 'yan jaridu da kuma su kuma ba sa bin diddigi na ƙirƙiro waɗannan abubuwan.
An fi ƙarfin mu an sace su.
Abin da maganar ana yi, babu wanda yanzu a Najeriya ba za ka ce masa ana yi ko ba a yi ba. Ba shi muke magana ba. In wannan maganar ba za ta mana amfani ba, yanzu a dawo kan teburin me yasa ba a kaza, me yasa ba a gamsar da mutane.
kowa ya sani,
Bambancin maganar da ya kamata da muke yi, a ce an kwashi mutum kaza a gari kaza, an kashe kaza, wannan ba zai fitar da mu ba. Mu ajiye wannan layin da 'yan jaridu da masana masu sharhi kan al'amuran diplomasiyar ƙasa da na cikin gida, mu dawo kan maganar a hura wa gwamnati wuta. Wajibinki ne fa sai kin zo kin mana bayani. An ce mana an buga a jaridu, an ce an nemi bindiga 800 da wani abu a sashen rumbun ajiya. Har yau magana shiru, 'yan jaridu sun yi shiru. Don me? A wani dalili?
To me za su ce su?
Dole ne a fito a kira gwamnati. Malam, jarida ita take da ƙarfi da ya fi na gwamnati, domin ita ko yaƙi ake sai ita ce a gaba. Da haka a kirawo, yau an ce an sace a ɓangaren rundunar 'yan sanda ne, to ana kiran rundunar 'yan sanda ta zo wannan tebur din.
Ta zo ta yi bayani.
Ta zo ta yi bayani. Duk magana da ya faɗa, 'yan ƙasa su ɗora faifai. Sannan ita kuma wata hukuma da take kula da wannan abin ta ga cewa eh, laifin nan na rundunar 'yan sanda ne ko kuma na rundunar ma wanda daga cikin wanda aka ajiye ne, kuma ina suka yi. Sannan a zartar da hukunci. Bayan an zartar da hukunci, a kawo gaban jaridu ga hukuncin da aka yi, sannan 'yan jaridu su shaida an yanke hukuncin ya tabbata. Wato muna ta magana ne yanzu, misali magana da ɗan Hausa ya yi shine yana faruwa. Ok, to yana faruwa, sai mu shiru? Da haka za mu gyara ƙasa? Wajibi ne kowa ya ajiye makamai na fusata. Ba zai mana rana ba. Mu dawo wannan tebur din. Duk duniya jarida tana ɗaya daga cikin wato zare da abawan ɗinke barakar ƙasa. Mu dawo nan, wannan kujerar girmanta ya wuce inda duk kowa ke zato.
Amma maganar ɗan Hausa a halin yanzu yana fuskantar gagaruman matsala. Ya fa noma amfanin gonan, ya kashe taki, ya yi noma, ya biya.
Abin da aka gadar masa kenan.
Girbi kenan ake magana.
Kaji Wannan matsalolin shine ya gadar masa abin da yake ciki. Misali, idan ka ji ciwo, ido zaka zuba wa abun?
Magani zaka ne.
Neman magani zaka yi. Wajibi ne mu dawo mu nemi magani. Maganin fa gashi a gaban mu, mun sani.
Magani a gonan yaro.
Misali, na sha faɗa, mu yan jaridu mun zama kwaɗayayyu a kasariyar mu, a kasariya, malam.
Ya kake caccakar mu?
Na miki magana ta gaskiya. In ɗan jarida ya san matsayin wannan kujerar, ba inda za a yi a saci bindiga a cikin ma'ajiyar ƙasa 800, wai a watanni kaɗan an daina maganar. Ba yadda za a yi a kashe ɗan ƙasa, rai mutum ɗaya, a cikin wata ɗaya an daina wannan maganar. Me 'yan jarida suke yi? Mai kafafen da suke yanzu a jiha ɗaya zaka samu rediyo 30, zaka samu gidan TV biyar. Me muke yi? Mu sauka wannan kujerar, wanda za su yi aikin nan su zo su samu aikin nan.
da Kiɗe-kiɗe wasu tashoshi.
Wannan ba zai inda wannan zai mana rana. Yau ka kula yau wani hali Zamfara take ciki, wani hali Katsina take ciki, wani hali yanzu irin Sokoto da Birnin Kebbi suke ciki. Ka kwatanta cewar wai dan ina zaune a kafar yada labarai shi ke nan shiru. Mutane nawa aka sheƙe akan aikin jarida saboda sun faɗi gaskiya? Me yasa ka saka rigar?
Me yasa kake zaune akan kujerar? Ka cire sunanka ka fita mana. Me yasa soja ya saka riga, ya san za a kashe shi, amma ya yarda zai sadaukar wa ƙasarsa ransa da al'ummar ƙasarsa don na baya su taso.
Mu ma haka za mu yi Mu ji cewa
Hakki da yake rataye akan jarida.
Adama zaki kin ji kalubalen.
A me zai hana? Zan iya.
Wannan shine dalili. Wannan kuma wannan abin da muke magana, wallahi Alhaji Umaru, ba abu ne na wasa ba, ba abu ne na raha ba. Mu koma mu tambayi kanmu, wannan kujeru da Allah ya zaɓi mu muke kai muke aikin nan, mun fi aikin gwamnati muhimmanci. Domin me? Mu ne alƙalan ƙasa. Kuma a gurinmu duk ɗan jarida da aka kalle shi ana ganin su mutum mai gaskiya, mai ilimi. Na farko shine ya san ƙasarsa, ya san abin da ke wajen ƙasarsa. Da haka dole ne ya ba da ba'asi wa gwamnatinsa, ya ce kada ki haka, ga misalai da ya faru a ƙasa kaza da ta yi haka. Wajibi ne ɗan ƙasa ka ce masa, kai talakan ƙasa, kada kai kaza. Gwamnati, hakkin talaka kaza ne.
Muna fama da gagarumin matsalan Network, kiraye kirayen suna shigowa suna ta katsewa.
Network.
To, Alhaji Umaru, kafafen yada labaru muna Akwai aiki ja a gabanmu.
Akwai aiki.
Aiki ne da kar ka zama bambado, ka zama na kawai kana gidan dan siyasa don ya baka kuɗi. Ka je ka zauna a gidan dan siyasa a matsayin kamar yadda yake gayyatar lauya, yana so ka gaya masa section kaza da kaza da kaza, kai ma ka zo ka gaya masa kada ka faɗi magana kaza, za ta haifar da fitina a ƙasa, kada ka ce kaza. Akwai wanda zai naɗi muryar ka bayan shekara 20 ko 30 ka bar mulkin nan, zai zo maka da ita a matsayin hujja. Da haka mu tsaya mu nutsu. Kwaɗayin da zai haifar da wani abu, da magabatan da suka asasa wannan aikin da ba haka suka yi shi ba, da ba mu zo mun same shi ba. Da haka wannan shine matsalolin da muke da su a ƙasa.
Adama, akwai wata matsalar da za mu kalla saboda wayoyin sun ƙi tafiya gaskiya, sai dai kuma akwai muna da 'yan mintoci kaɗan. Mu kalli maganar Dr. Gumi ɗin nan, ta ɗan kwanta min yanzu na ganta. Ya ce zai ya shirye yake goyawa Nnamdi Kanu baya, ya ma taya shi roƙon gwamnati a yi masa ahuwa, amma abin da yake nema kawai ya yi alkawarin ajiye makamansa da duk magoya bayansa su nemi Biyafara, amma ta lumana. A wannan kira ya yi?
To, ai wannan karatu ne na ilimi. Wato idan ka kalli ƙasashen da suka yi yaƙi suka ta'annati da dukiyar ƙasa, ba a cewa to yanzu a dawo, kai ne ka kashe min kakana, kai ne ka kashe. In haka ai ba za a gyara ba. Idan har irin waɗannan kalamai shine zai zamto a bakunan masana ko kuma masu faɗa a ji, ya zama to ana dawowa kan teburin a yafiya da hanga future, wato gaba, to zai dawo mun samu wato menene, fahimtar juna a ƙasa. Musamman izalan misali, ka kaddara yanzu shikenan sai ka zo ka ce wa ɗan arewa kar ka yarda da duk wani abu da za a gaya maka, tunda an riga an kashe Sardauna, an kashe, an yi wa kisan gilla wasu Tafawa Balewa. To kaga wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Abin da ya faru ya faru, amma a yi wa tufka hanci kada ta faru gaba. Sannan kuma a gaya wa wanda ya kuskure ga kuskurensa, in ya aminta da kuskure, Allah ma ya ce in ka ce astaghfirullah shi kenan magana ta ƙare. Sai kuma ka yawaita ayyukan alkhairi yadda zai fitar da kai. To waɗannan maganganu maganganu ne na ilimi, amma abin da yake faruwa shine mutanen da ake kiransu a fatar shine su amsa irin wannan su yadda sun yi kuskuren, dan da tun farko an gamsu da cewa an yi kuskuren, da ba a kai ruwa rana ba.
Ko kotu ma da muka yi ta ganin yadda yake bugun tebur yana zagin alkalai Kamar bai yi nadama.
To wannan ba kai ruwa rana ba. To waɗannan abubuwan su ne mahanga kuma su ne mizanin auna dukkan wasu abubuwa da suke faruwa a ƙasa. Da haka a cikin abubuwa da wanda suka isa neman alfarma da kuma tursasawa ko kuma ba da lallami, su zama suna kan gaba a kujerar wurin yin hakan, ba ma a ɓangaren shi Nnamdi Kanu ba. Akwai ababe da dama da sai misali rikicin Ganduje da Kwankwaso, rikicin jihar Adamawa, irin su waɗannan manyan da suka garu ta karna ambaci suna, da irin jihar Kano, Gombe da suka garu ta karna ambaci suna. Wannan duk muna da su. A samu mutanen da suke sulhu, domin me? Shi talaka ya kwankwaɗi roman dimokuraɗiyya. A zamani yake na dimokuraɗiyya, talaka yana buƙatar ruwa. Kamar abin da na sha faɗa, muna da matsaloli mu 'yan jaridu. Dalili shine yau talaka yana jin kishirwa, Jihohi da dama za ka je yanzu baka isa ka kunna famfo ba sai dai ruwan burtsatse, babu shi sai mai sola. To ba ma magana kan capital project a ƙasa, ba ma magana kan capital project. Yanzu ga ma'adanin gas da zai shiga Nijar, a ina aikin nan ya tsaya? A tuhumi gwamnati, a tuhumi wa suka tsaye da su, waye 'yan kwangilar, me ya faru? A
Ga haƙar mai a Kolmani.
Ga yan jaridu muna da wani abu, mun ɗauko wasu matsalolin da ba su kai ma sun taka kara karya ba, muna ta yama didi a kansa. Da haka haƙƙi ne da ya rataye kan kowane ɗan ƙasa ya ga yana kishin ƙasarsa ta yadda ƙasar za ta zamna lafiya da kuma kafo tattalin arziki da kuma dimokuraɗiyya mai ɗorewa bisa adalci da kishin ƙasa.
To, akwai abin da za mu ƙara, Adama? Duk da dai na ga muna da ɗan ragowar ɗan lokaci kaɗan, wanda ban sani ba ko akwai abin da za ka ja hankalin al'umma a kansa kafin mu naɗe tabarmar shirin cikin mintuna 2.
Babban kira da zan yi shine musamman zaratan matasa da muke da su waɗanda suke da ilimi ba su samu gurin dogara ba a aikin gwamnati ko sana'a, aka makale a jikin wayoyi ake ta zantuka. Mu ɗauki zantukan da suke fita a kafafen yaɗa
Sada zumunta.
Sada zumunta, mu rinka leƙa kishin ƙasa, mu rinka abin da zai je ya zo bayan shekaru kaza, mu rinka gano cewa ƙasashen duniya suna kallon duk abin da muke yi. Sannan mu rinka ganowa cewa su Sardaunan nan da su Sabo Tafawa Balewa haɗuwa suka yi a tebur a guri guda, ba a waya ba, suka tattauna me ya kamata shi har suka samar wa ƙasar 'yanci. A wanda suke da followers a cikin social media, wani kaga miliyan 20, wani miliyan 30, ka kira irin ka irin ka, ku zo ku zauna ku rinka gwamutsa tunani na samar da mafita, ko da dimokuraɗiyyar ne a cikin ku a samu mutum haziki wanda yake da ilimin rayuwa. A ƙofa a buɗe take a siyasance, mu zauna mai kishin ƙasar mu da kanmu. Hayaniya bata mana komai ba. Zantukan da muke yin nan, wani ma zaka ga ya zo ya yi magana bai san kundin mulki ba, bai san harkar tsaro ba, bai san harkar shari'a ba, ya je ya faɗi wata magana da an zo an naɗe shi, wanda da za mu taru gaba ɗaya ba za mu kwato shi ba shari'ance. To inda muna
Ko kuma maganganun masu haddasa fitina.
Ta sada fitina. To inda muna wato waɗanda suke da manyan shafuka irin waɗannan abubuwan su koyi suna irin ta su Sardauna wurin kafa ƙasa, su dawo su rinka haɗuwa. Mutanen nan da suka haɗu, na farkon su ba su da waya, ba su da ma ilimin, don duk su makarantar Elementary suka yi.
Sakandare.
Na biyu shine garin su ba ɗaya ba. Na uku, lokacin ma babu aikin hanya, hanyoyin ma wahala ne kafin ka je Sannan tattalin arzikin a cikinsu na har wasu suka bar duniya, mun gansu da riga talauci da haka, amma sun haƙura sun tattara sun yi.
Kafin haɗuwan ma sai
Amma kana da mota, kana da waya, kana da data, kana da mutane, duk mun gagara haɗa kanmu mu tsaya mu fahimci ina ka dosa.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Watakila bari mu ba wannan minti 1 saboda na ga abin ya ɗan gyaru. Bismillah, bari mu baka minti 1. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Kana jin mu?
Ina jin ku, ranka da ya gaji aiki.
To alhamdulillah, ka bugo ya shigo kuma a ƙurarren lokaci. Bismillah.
To shi kenan, bari a gulguje. Ni akan maganan harka daga Niger ne, Muhammadu Bello daga Niger.
To na.
Yawa, abun da ke bani mamaki akan harkan tsaron nan na arewacin Najeriya. Su gwamnonin mu sai su ce an kuɓutar da ɗalibai ba ko sisi. Abun da gwamnan Kebbi ya ce kenan. Wannan abu ya taɓa faruwa lokacin da aka ɗauki 'yan makaranta a Kankara lokacin mulkin marigayi Muhammadu Buhari.
Oho, eh, to mu je.
Haka aka ce shi ma an kuɓutar da ɗaliban nan kwa ba ko sisi. Sai gashi kuma an samu bayanai ashe an ba da gwamnati ta ba da kuɗi aka kuɓutar da su. To idan gwamnonin nan suna iya kuɓutar da ɗalibai a makarante ba ko sisi, me zai hana su kuɓutar da talakawan da ake ɗauka ba ko sisi? Suna da wannan daman a kenan. In ba haka ba, to gaskiya muna da tambaya a kansu. Ko dai
To ai waɗannan ɗaliban ma talakawan ne, Malam Ibrahim kace ko?
Muhammadu Bello.
Muhammadu Bello. Su ma ai talakawan ne ko?
Talakawa ne su ma. Amma ai su tunda suna makarantayya, Mu abin da muke mamaki, in har dai suna iya kuɓutar da waɗannan ɗalibai ba
Saura ma a kuɓutar da su.
Sauran al'umman da suke a hannun barayi, su bi hanyar da suka bi su kuɓutar da ɗaliban nan, a kuɓutar da sauran al'umman da suke hannun barayin nan.
Su ma a kuɓutar da su. To, Allah ya kyauta, gaskiya ne. Eh, wannan shawara taka tana da kyau. Bari
In kuma da gaske suke yi, wato gaskiya muna kwashen mu a kansu, ko dai su suke ba su umarni ne ma kai ku yi haƙuri wa kada magana ta yi zahi. Ko dai su ne kwamandojin barayin kenan. Muna akwai abin tambaya cikin al'amarin nan fa, ko kuma dai suna ba da kuɗin a sirrance wasu su faɗi saboda tsaron, saboda yanayin gwamnati. Wannan shine muke tambaya a kai.
To, Aliyu Shamaki, minti 1 da Allah, sai mu naɗe ta.
A maganar da muke ta yi shine gazawar gwamnati wurin sanar da 'yan ƙasa halaye irin waɗannan abubuwan, kuma shine tun farko muke tattaunawa. Na biyu kuma du a ƙarshen ƙarshe shine gwamnati ta sake waigawa. Idan mutum ya yi ritaya a harkar tsaro, a ina yake, me yake yi? Ba za a ce mutum ya san bindiga, ya iya wargaje ta, ya iya haɗa ta, shikenan an bar shi. Muna kallon yadda yanzu waɗanda suka yi ritaya kan mutum ya kai matakin kwamishinan 'yan sanda, yana magana 100,000 ne take rayuwa da shi. To ya san yadda rundunar ake ajiye makaman ƙasa da yadda ake haɗawa. Waɗannan akwai matsaloli haka ɓangaren soja, mu kalli waɗannan. Haka akwai waɗanda suka yi ritaya sun je yaƙoƙi, ina suke, me suke yi? Ya kamata a kula da su da rayuwarsu. Kada wato ɗan adam yana da wato yana da rauni, kada a bar shi redundant bayan sun bauta wa ƙasa. A kula da waɗannan haƙoƙin, sannan kuma a dawo da su cikin tsarin babin shawarwari, su ji ana damawa da su. Mutum ya saba zuwa ofis, rana ɗaya ya ritaya, za ka ga wato bai iya zaman gida ba, sai a yi ta faɗa da yara. To mutumin da ya saba da tsarin tsaro, ka dawo da shi, ka mai da shi cikin civilian, to ya kamata gwamnati ta kallo waɗannan abubuwa.
Gaskiya ne wannan. Za mu ci gaba da ɗorawa insha Allah akan wannan matsala, da fatan mun ji kuma za mu kiyaye, kuma da fatan gwamnati ma ta ji wannan sako kuma za a kiyaye din matuƙa. Ina ga a madadin abokiyar aiki Adama Garba Kaugama, sai kuma shi bakon namu wato Aliyu Shamaki, babban ɗan jarida, wato tsohon manaja ne na gidajen talabijin da rediyo da yawa, har ma kuma shine mamallaki rediyon nan na Kanari da ke nan Abuja. A madadin Mr. Suleiman Hassan da Obed da Emmanuel wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Madam Febo ta sada mu da ku, a madadin su baki ɗaya, ni Umar Yan Gombe nake cewa mu wani lafiya, masu.